Littafin Jaruman Mata kashi na 24. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Samira ke ce ma Yumna, kin yi masa targaɗe a ƙafa amma hakan bai yi maki ba. Tun ɗazu sai faman zubar da hawaye kike yi. Kada fa ki je ki yi ta fama da ciwon kai. Gashi gobe sirikinmu zai zo. Anti Sadiya ta ja tsaki. Ani ban san irin Yumna ba. Ke ma kin san inda a ce wani ne a waje, sam ba za mu ƙyale shi ba. Umman kuwa da kike ta kuka a kanta, inda za ta ji aika-aikan da kika yi, sai ta ɓata miki rai. Aslaf ya dinga jinjina halin Yumna na rashin haƙuri. Anya kuwa za su shirya? Maganar da ta fi tsaya masa a rai shi ya fi nanatawa. Wato gobe surukinsu zai zo. Ƙarfin hali kawai ya yi ya shigo tare da sallama. Da sauri Yumna ta ɗago ta kalle shi, sai kuma ta yi shiru kamar ba ita bace take kuka. Kai tsaye gabanta ya nufa ya durƙusa. Minti 5 kacal ya ɗauka yana kallonta kafin ya ɗago ya kalli Samira da ke gaishe shi. Gaba ɗaya ta gama rikicewa, tana fatan Allah ya sa mijin aurenta ne. Sai dai irin kallon da yake wa Yumna ya sanya jikinta ya yi sanyi. Idanuwansa sun kasa ɓoye zazzafar soyayyar da yake mata. Kallon Samira ya yi wanda ya haddasa mata daburcewa. Lallai wannan mutumin shu'umi ne, cewar Yumna, don tana kula da yadda Samira ta daburce. Ɗauke kansa ya yi daga barin kallonta ya koma kallon Anti Sadiya, wacce take faman lumshe ido kamar tana jin barci. Anti, ya ƙarfin jikinki? Da sauƙi uncle, ya su Hajiya? Kallon Yumna yake yi kafin ya amsa da tana lafiya. Na ga wannan yarinyar tana kuka ne, me ya same ta haka? Samira ta yi carab ta kwashe abin da ya faru ta faɗa masa. Daga Anti Sadiya har Yumna kallonta kawai suke yi baki a buɗe. Tunda ta fara bata samu ta yi ƙwaƙƙwaran numfashi ba. Sai da ta dire. A tare suka saki ajiyar zuciya. Hankalin Aslaf ya yi matuƙar tashi da irin wannan zagin da aka yi wa Umma. Gani suka yi ya miƙe ya zura hannayensa a aljihu yana kallonta zuciyarsa a zafafe. Kasancewarsa mai saurin fushi. Kallon Yumna ya sake yi a karo na barkatai ya ce, ƙanwata, duk wanda ya taɓa miki iyaye ko waye shi, ke ma ki taɓa shi.
Idan ya taɓar miki iyaye na kwana ɗaya, to ki taɓa shi na kwana 2.
Idan kika yi hakan za ki tabbata 'yar halas. Kallon mamaki take masa, don haka ya ɗan ranƙwafo ya ce, yes, da gaske nake yi har zuciyata, hakan nake nufi. Idan kuwa kin gaza ki kira ni, ni zan ɗauki mataki fiye da naki. Sunkuyar da kai ta yi tana jin wani ƙarin ƙarfin gwiwa. Ya yi murmushi ya ce, ƙanwata, ke jaruma ce kuma ɗaliba mai shirin zama cikakkiyar likita. Ina son ki rage saurin kukan nan, ki koyi juriya. In ba haka ba wataran sai kin zama raguwa. Samira dai ido kawai ta zuba masa tana kallon yadda yake fidda kalamansa cikin tsari da kwarjini. Yumna ta girgiza kai alamun ta gamsu. Wajen zama ya ɗan nema nesa da su ya zauna, ya ɗauki sansanyar madarar da ke ajiye a tebur ɗin kusa da shi. Ga alama ba daɗe da ajiye shi a gun ba. Kaɗan ya sha sannan ya lumshe ido. Anti Sadiya ta ce, sannu da aiki uncle, da kanka kake tura ƙanwarka ta yi yaƙi. Ya ware idanunsa da suka kaɗa suka yi jazir ya ce, a'a, ba yaƙi ba ne, ba na son duk abin da mutum zai yi ya ce zai raina iyayen wasu. Wayarsa ya ciro yana daddannawa, ya ɗan saci kallon Yumna. Ya ga ta natsu ya ce, ƙanwata, yaushe rabonki da waya da ɗanki Suhail? Idan ya kai wa Hajiya ƙararki. Anti Sadiya ta taɓa baki ta ce, tabɗijan, ai Yumna sam ba ta son Suhail. Tun Suhail yana ƙarami Yumna take ba shi kashi. Har yanzu da Suhail ya girma Yumna bata ƙyale shi ba. Ko da yake na ga an ɗan samu sauƙi ba laifi. Wayarsa ya miƙa mata, gashi ku gaisa da shi. Ya damu da mamansa. Tashi ta yi domin karɓar wayar. Kallo ya bi ƙugunta da shi wanda ya haddasa mata rikicewa. Da sauri ta karɓi wayar ta koma ta zauna. Muryar Suhail ta ji da murnansa yana faɗin, Uncle Aslaf, ina wuni? Yumna ta turo baki cike da tsiwa ta ce, Dalla, kai baka san muryar mutum ba ne? Da murnarsa ya ce, wow, mamana, ina wuni? Kin share ni ko? Yumna ta ja tsaki ta ce, matsalata da kai gaulanci. Kana namiji kana wani ihu da rashin natsuwa. A hakan ne za ka yi auren? Wallahi Suhail irin ku ne mata ke raina ku. Suhail ya gyara zama ya ce, Yauwa mamana, na san ki akwai bayani, faɗa min ya kike son in zama. Sai da ta saci kallon Aslaf kafin ta ce, "Yauwa yaro na, babu inda kake burge ni sai idan zan faɗa maka abu, kakan natsu ka saurara, kana ji na?" "Ina jinki mamana." "Yauwa, ka kasance jarumi mara fara'a, mai tafiya a natse. Idan za ka yi magana ka san yadda za ka furta shi." Kallon Aslaf ta yi, wannan karan a bayyane, sannan ta ci gaba da cewa, "Ka daina dariya da ɗaga murya, a'a, ka dinga yin murmushi ne kawai, ka gane ko?" Gaba ɗaya ɗakin suka yi murmushi. Suhail kuwa da Allah ya ɗora masa son Yumna a matsayin uwa, duk da iskancin da take masa, idan an yi mata magana ta haɗa rai ta ce za a janyo mata raini a gun yaro. "Ok mama ƙarama, insha Allahu hakan zan dinga yi irin na Uncle Aslam." Ta yi dariya ta ce, "Ka kwantar da hankalinka. Zan zo Sudan ɗin in duba ɗan yaro na in ga yana ƙwazo kuwa." Murmushi ya ce, "Don Allah mama ƙarama ki taimake ni, ki ce wa daddy na ya canza min waya, wallahi ta hannuna ta daɗe. Ko kuma ki faɗa wa Uncle Aslam." Yumna ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Ka bari idan na zo Sudan ɗin na yi maka alƙawarin sabuwar waya sai wanda ka zaɓa." Suhail ya ji daɗin furucinta ƙwarai ya ce, "Godiya nake mamana, ki gaida momina, ki ce mata zan kira ta anjima in ji ya jikinta." Ta yi murmushi ta ce, "Allah ya kai mu." Suka yi sallama ta ajiye wayar. Bata bashi ba. Ko mintuna 3 bata yi ba da sauke wayar, kira ya sake shigowa. Wallop ta ga an rubuta da manyan baƙi. Gabanta ya faɗi ras. Samira da ke kusa da ita idanunta ya kai kan fuskar wayar. Ita ma sai da gabanta ya faɗi. Shi kuwa idanu kawai ya zuba musu yana son fahimtar wani abu. Anti Sadiya ta ware ido ta ce, "Ba kya jin ana kiransa a waya ne?" Firgigit ta yi ta miƙe cike da ɓacin rai ta miƙa masa wayar ta yi saurin shigewa ɗakinta. Zuciyarta na ci gaba da tafarfasa. Lallai yau ta yi mugun da na sanin riƙe wayar da ba nata ba. Domin irin abin da ta tsani gani kenan yau ta san lallai ba za ta iya yin barci mai daɗi ba. Kukan da take ƙoƙarin dannewa sai ta yi shi. Ƙunci kawai take yi. Samira ce ta yi sallama ta shigo. Hakan ya haddasa wa Yumna cusa kanta cikin filo. Samira ta yi maganar duniyan nan amma sam Yumna ta ƙi tankawa. Duk da haka ta kasa ƙyale ta domin so take ta gane abin da ta gani a cikin idanunta. Don haka ta sake matsowa dab da ita ta kai hannunta tana dukan kafaɗarta. "Yumna, ki tashi ki sa kayan barci, kada ki kwanta da kaya mai nauyi." Munsharin da ta ji ne ya sake tabbatar mata da ta yi barci. Duk da barcinta ya yi matuƙar bata mamaki, tun da dai duka-duka ba ta fi minti 20 da shiga ɗakin ba. Anti Sadiya ce ta shigo ta ce, "Samira, zo ki kwanta a wancan ɗakin." Yumna ta saki sansanyen ajiyar zuciya duk da Samira bata so ba. Haka ta fice ta koma ɗaya ɗakin. Yumna ta ware idanunta ta ƙurawa saman ɗakin ido. Ita kaɗai ta san tunanin da take yi. Washe gari da ƙarfe 9 ta gama shiryawa ta wuce gidan Umma. A nan ta samu Ummi da Suhailat. Yumna ta ware hannayenta gaba ɗaya suka rungume ta suna murna. Umma ta kalle ta cike da fara'a ta ce, "Autata, waye ya koro min ke da safen nan?" Sai ta runguma Umman kafin ta ce, "Babu kowa Umma na, sai dai na kwana da ke a zuciyata ne." Umma ta sake rungume 'yar autar tata ta ce, "Ya jikin 'yar uwan taki?" Sai da Yumna ta gaishe ta kafin ta amsa mata da sauƙi. Daga nan ta ɗan karya ta kwashe duk abin da ya faru tsakaninta da Musa ta faɗa mata. Tana magana tana zub da hawaye domin ji take a zuciyarta kamar ta koma ta sake hukunta Musa. Hajiya Bahijja ta yi murmushi ta shafo kan ‘yarta ta ce, "Amma baki kyauta ba, me yasa kika ji masa rauni? Kada baki mance yayanki ne, idan ya zage ni ai bai cire komai a jikina ba. Don haka ki daina damun kanki don wani ya zage ni. Zagi baya komai. Da a ce zagi yana wani abun, na tabbata da ban haife ki ba." Yumna ta kwanta a jikin mahaifiyarta ta ce, "Haka ne Umma na, amma ki yi haƙuri. Ba zan iya jure ganin ana cin mutuncinki ba. Sannan Umma, ina son ki yafe min zagin da na jawo miki a gun ɗan cikinki." A nan ma murmushi ta yi ta ce, "Na yafe miki, Allah ya maki albarka." Ta amsa da amin. Sai wajen azahar ta wuce gidan baban Kawo saboda wayar da Hashim ya yi mata akan yana hanyar zuwa.
Tana isa gidan ta ci karo da Musa yana zaune, an ɗaure masa kai, ƙafarsa kuma ya yi targaɗe. Ko kallonsa ba ta yi ba, shi ma kawar da kan ya yi, don yanzu ya fara tsoron Yumna tunda ta yi masa mahaukacin bugun nan. Kai tsaye ɗakin Inna Yabi ta wuce, ta yi kwanciyarta suna hira. Inna Yabi ta kalle ta ta ce, "Ga sakwara can na daka masa, sai lemun kwali da aka siyo, idan ya zo sai a kai masa." Da sauri Yumna ta ɗago tana kallon ta, sannan ta kai dubanta ga kulan da aka shirya wa Hashim abinci. Ta janyo kulan ta buɗe ta fara ci. Inna Yabi ta kalle ta baki a buɗe. "Haba Yumna, ya kamata mu girmama baƙon nan. Me yasa kike cin abincin? Idan yunwa kike ji, ai ga abinci can ko?" Sai da Yumna ta kora lemun kwalin sannan ta ɗago tana murmushi. "Inna, ba za ki gane ba ne, babu abin da za mu bashi, ruwa kawai za a kai masa, ruwan ma na randa in dai akwai." Sallamar Samira ce ya dakatar da zancen da suke yi. Samira ta galla mata harara, Yumna ta yi dariya don ta san laifinta. Ta ce, "Ki yi haƙuri Anty Samira, daga gidan Umma na kawai sai na yanke shawarar zuwa nan, saboda gwanina ya kira ni yana tafe." Samira ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Na jira ki mu taho tare, na ga ban ganki ba. Ni kuwa har na gaji da barci na na tashi. Gashi in ji Anty Sadiya, wai ki baiwa baƙonki," tare da miƙa mata gaisuwa a gunsa. Yumna ta sa hannu ta karɓa, dambun nama ne da zafinsa, ga alama ba a daɗe da yinsa ba, sai soyayyun naman ɗawisu da ya ji tafarnuwa. Shiru ta yi tana tunani kafin ta miƙa wa Inna Yabi ta ce, "Ungo, ki baiwa yara ku ci tare. Na san mutumin ɗan gayu ne, ba komai yake ci ba, kamar dai yadda na faɗa ne, ruwa kawai za a kai masa." Samira ta buɗe baki cike da mamaki. Turo mata kulan Yumna ta yi ta ce, "Ga abinci ki ci." Samira ta zara ido ta ce, "Wani abinci kuma? Ni da na ci na ƙoshi a gidan Anty Sadiya. Amma Yumna, idan kika yi haka ba ki yi wa baƙonki adalci ba." Ƙarar wayar Yumna ya hana ta ajiye maganar yadda ya kamata. "Hello, mai sanyi na? Ok, to." Cikakken kwatance ta yi masa, sai ga shi a ƙofar gidan Baba Lado. Fitowa ya daga motar yana ƙarewa gidajen unguwar kallo. Duka babu gara. A zuciyarsa ya dinga mamakin wannan wani irin gidaje ne. Ƙamshin turarenta da ya shaƙa shi ya sa shi saurin ɗago kai yana waigen ta inda zai ganta. Riga da wando na Pakistan ne a jikinta, ta ɗan ɗora 'yar ƙaramar hijab. Hannunta na dama yana riƙe da waya tana wasa da ita. Fuskarta babu wani kwalliya, sai ta ƙara kyau tunda ta doso shi ya kasa rufe baki don tsananin farin ciki. Tana isowa ya miƙo mata hannu, don a lokacin ba shi da burin da ya wuce ya ganta a jikin shi. Da sauri ta kauce tana murmushi. Ƙoƙarin sanya idanunta ta yi a cikin nasa, ta lumshe su tare da ɗaga masa gira. "You are highly welcome, my dear." Kasa amsawa yayi saboda yadda jikinsa yake rawa, kamar bai taɓa ganin wata ƴa mace irin ta ba. Hanya ta nuna masa, "Bismillah mu je ko?" Gyaɗa kai yayi tare da haɗiye yawu. Yana biye da ita a baya kamar wani raƙumi. Tun daga zauren gidan ya fahimci lallai yau ya zo gidan ƙarshen talauci. Warin kwata da yake ji shi ya fi ɗaga masa hankali. Har yanzu da mamaki a idonsa. Da Habu suka ci karo, ya ɗan rusuna ya ce, "Barka da zuwa." Ya kalli Habu, kayansa duk sun koɗe, sun yayyage, gwanin ban takaici. Ya kalle ta da murmushi ya ce, "Gimbiya, wannan kuma wane ne?" Sai ta sake kallon Habun da ya ƙi tafiya, ya saki baki yana kallon Hashim. Dan shi a duniya bai taɓa ganin mai kyau da tsaftan Hashim ba. "Wannan ƙanina kenan, sunansa Abubakar, muna kiransa da Habu." Ya gyaɗa kai, "Nice name." Ya sa hannu ya ciro 5,000 ya miƙa masa. Ya ce, "Ƙaninmu, gashi ka sha ruwa." Tun kafin ya ƙarasa miƙo wa Habu, Habu ya sa hannu ya caɓe yana godiya. Yumna kuwa ko a jikinta ta ce, "Mu je." Musa ya ƙara gani yana kishingiɗe yana danna 'yar Nokia ɗin shi. Baki sake Musa ke kallon Hashim, domin gaskiya babu ƙarya, gayen ya haɗu. A nan kuma Yumna ce ta yi magana. "Sahibina, ga yayana, ka gaishe shi, ya samu targaɗe a ƙafa sakamakon baƙar maganar da ya faɗa wa mota, ita kuma ta kaɗe shi." Hashim bai cika fahimtar Hausa ba, amma wannan karon ya fahimci abin da take nufi. Mota ce ta ji masa wannan raunin.
Ya ce, "Allah sarki, ina wuni, ya jikin?" Musa ya amsa da fara'a yana ƙoƙarin gyara zama, cike da mamakin wai yau shi ake gaidawa kuma mai kuɗi ɗan Indiya. Hashim ya miƙa masa hannu suka gaisa. Musa ya rintsa ido ya ce, "Ko yau na mutu na gode wa Allah na gaisa da Ba'indiye." Yumna ta saki baki tana kallon shi, ta ce a zuciyarta, "Lallai Musa, don ka ga Hashim ne ka yi wannan ruɗewar, ina kuma in ka ga Aslaf? Ina ganin sumewa za ka yi don daɗi, ka ga asalin kyakkyawa." Tunaninta ya katse ne a daidai lokacin da Hashim ya ciro sabbin 'yan 500-500 ɗauri ɗaya ya miƙa wa Musa. Abubuwan da Musa yake yi don godiya sam bai bata kunya ko haushi ba, dama abin da take so kenan. Musa ya ce, "Yumna, ki yi min godiya don Allah." Da sauri Hashim ya kalle ta, sai yanzu ya sake gaskata zancenta na cewa sunanta Yumna. Kai tsaye gun Inna Yabi ta kai shi. A lokacin Samira tana zaune suna hirar gidan Anty Sadiya. Samira ta kalle shi sosai. Lallai Yumna ta iya zaɓi, sai dai ko kaɗan bai kama ƙafar Aslaf ba. A komai ma Aslaf ya fi shi. Ga kwarjini, shi kuwa wannan tsaf za ka iya ƙare masa kallo kai tsaye ba tare da ka damu ba. Yumna ta yi murmushi ta ce, "Sahibina, ga mamana wacce ta haife ni, ga yayata wacce nake bi mata." Wayyo! A ranar su Inna Yabi sun ga ruwan kuɗi, domin 50,000 ya bata, ya baiwa Samira 20,000. Daga nan ta sauke shi a ɗakin Baba Lado, ta nuna shi a matsayin uban da ya haife ta. Jikin Baba Lado babu inda baya rawa. Furar da ya aika aka sayo ya miƙa masa ita, kuma Yumna ta kawo masa ruwa da aka yi masa tayi. Ya yi saurin cewa alhamdulillah, ya gode. Kai tsaye ya faɗa wa Baba Lado manufarsa a kan Yumna, da zarar ta gama makaranta za a ɗaura musu aure. Baba Lado ya ce ya amince masa da ya turo iyayensa a gama komai, idan ya so tana gama makaranta sai a ɗaura auren. Lallai a ranar Hashim ya rasa inda zai sa kansa don daɗi da murna. 100,000 ya dire wa Baba Lado, sannan suka yi sallama. A kan sati mai zuwa iyayensa za su zo. Ko da ya faɗa wa Yumna yadda suka yi da Baba Lado, ta fi shi murna da farin ciki. A ranar har gidan Yaya Haulat suka je, sannan ya yi mata sallama ya dire mata 200,000 ya ce, "Ga wannan ki sha sweet." Wani mugun kallo ta jefo masa, nan da nan annurin fuskarta ya ɓace ɓat. Ta ce, "An faɗa maka ni ina buƙatar kuɗi ne?" Ya yi murmushi ya ce, "Haba Gimbiya, ai ba sai kina da buƙata ba, ki dai riƙe zai miki amfani." "A'a wallahi, kuɗinka babu amfanin da za su yi min, ka bar su kawai, na gode." Ta juya tana ɗaga masa hannu. Mamaki tsagwaron ya kama shi, ya ɗaga kafaɗa alamun ko a jikinsa. Ya ce, "Ba dai kin kusa zuwa hannu ba, zan yi maganin wannan shu'umancin naki." Juyowa ta yi wanda ya haddasa masa faɗuwan gaba. Ya ce, "Ba dai ta ji abin da na ce ba?" Sai kawai ya ga ta ɗaga masa hannu. Shi ma ya yi saurin ɗaga mata ya kama hanyar Zaria. Isar shi gida ke da wuya ya yi wanka ya dawo falo, inda su Haris suke kallo. Haris ya miƙe ya taro shi, suka runguma juna suna dariya. Ya gyara zama ya ce, "Mommy, ina abinci na? Yunwa nake ji, da yunwa na dawo, da kuma labari mai daɗi." Daddy ya kalle shi, "Ka ce yau akwai labari mai daɗi yaro na." Haris ya ce, "Allah Daddy, baka ga yanayin fuskarsa ba?" Hashim yana fara cin abincin ya ji duk ya gundure shi, ya ture yana ƙare musu kallo. Yadda suka mai da hankali a kansa, ya ce, "Wato Daddy, yarinyar nan da nake baka labari ta wahalar da ni, amma komai ya zo ƙarshe." Hajiyan ta kalle shi ta ce, "Yanzu Hashim, wace ce za ta wahalar da kai? Kana da kyau, ga kuɗi ga aji. Me mace za ta nema a gunka ba ta samu ba?" "A'a Mommy, wannan yarinyar ta daban ce, wallahi ba ta karɓar abin hannuna in ba dole ba." Haris ya ce, "Wallahi ni ma haka kairina take yi, tunda nake da ita bata taɓa karɓar wani abu a guna ba. Haka da na je gidansu, iyayenta masu kirki sun ƙi karɓar komai nawa." Hashim ya girgiza kai ya ce, "Ni kuwa yau da na je gidansu babu wanda bai karɓi abin hannuna ba sai ita. Juyin duniyar nan na yi da ita ta karɓi kuɗin, amma ta ƙi. Hakan ya nuna min iyayenta ne kawai kwaɗayayyu. Amma zan ci gaba da ba su kuɗina, amma da zarar na aure ta, wallahi daga su har ita na rufe ba su komai nawa kenan. Tunda ta wahalar da ni sai na rama, sai dai kuma ina mutuwar santa. A kanta wallahi babu abin da ba zan iya yi ba.
Yanzu iyayenta sun ce in turo iyayena sati mai zuwa, sai dai fa talakawa ne sosai. Alhajin ya ɗora fuska ya ce, "Me ya haɗinka da talaka?" Ajiyar zuciya yayi ya ce, "Daddy, wannan karan dole ku ajiye ra'ayinku, kai da Mommy ku bani abin da nake so. In ba haka ba wallahi za ku iya rasa ni gaba ɗaya a duniya." Gabansu ya faɗi ras, babu wanda ya iya magana sai Haris da ya yi gyaran murya ya ce, "Ita kuwa wannan yarinyar a ina take, kuma waye ita?" "Sunanta Yumna, bari ka ga hotonta don na san kai ma sai ka ruɗe." Gaba ɗaya suka mayar da hankali akan kallon fuskar wayar a yayin da Hashim yake ƙoƙarin buɗe inda hotunan suke. Kiran wayar da ya shigo wayarsa ne ya sa Haris ƙara kallon allon wayar. Gimbiya ta ya gani a rubuce. Dole ya janye kansa, shi kuma Hashim ya ɗauki wayar tare da miƙewa yana faɗin, "Na isa gida lafiya. Su Mommy suna gaida ki." Kowannensu a ɗakin suka bi shi da kallo. Daddy ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Yau mun shiga uku. Hajiya, dole mu amincewa yaron nan abin da yake so. In ba haka ba za mu iya rasa shi." Hajiya ta yi ajiyar zuciya tare da cewa, "Wannan haka yake Alhaji, sai a shirya a je. Tunda dai na ga soyayyar da yake mata ta mahaukata ne." Ganin shi suka yi ya dawo yana murmushi. Ya kalli iyayen nasa ya ce, "Ta ce in gaishe ku, ina fatan kun shirya zuwa ranar sati mai zuwa idan Allah ya kai mu." Alhajin ya yi murmushi ya ce, "Allah ya kai mu rai da lafiya." Tsalle ya yi tare da runguma ɗan uwansa suka tafa. A ranar duk wanda ya kalle su ya san suna cikin farin ciki. Haris ya kira Yumna a waya yana ba ta labari. Tausayinsa ya kama ta, lallai ta ci amana. Ba ma wannan ya fi damunta ba. Me yasa bata amince da Aslam ba? Amsar a bayyane take, Hashim ya fi kowa bata kulawa. Ajiyar zuciya ya ƙwace mata. Lallai akwai matsala. Anty Sadiya ta kalle ta tana murmushi ta ce, "Autan Umma, lallai idan Umma ta ji wannan zancen za ta fi kowa farin ciki. Daman babban burinta kenan a duniya ta ga auren autarta." Yumna ta gyara kwanciya ta yi miƙa tare da salati ta ce, "Ga dukkan alamu Hashim shine mutumin da na daɗe ina roƙon Allah ya bani. Har yanzu na kasa da na sanin amince masa. Abin yana ta ɗaure min kai." Anty Sadiya ta ce, "Haka Allah yake ƙudurinsa. Ke dai ki ci gaba da addu'a, Allah ya sa hakan shine alkhairi." Ta amsa da amin ta ci gaba da chatting ɗin da take yi da Six Lovers. Tana ba su labari. Gaba ɗayansu sun yi murna amma banda Karima domin ta fi son Aslam. Duk da ta san babu wanda ya taɓa furtawa juna kalmar soyayya. Ganin kowa ya yi comment amma banda Karima ya sa ta yi saurin duba ta. Abin ya ɗaure mata kai da ta ganta a online. Komawa cikin group ɗin ta yi tare da gyaran murya. "Kariman Suraj, lafiya kuwa?" Karima ta yi ajiyar zuciya ba tare da ta ce komai ba. Islam da ke kwance a gefen Karima a can garin Kano ta juya ta kalli Karima ta ce, "Kairi, lafiya kuwa?" Karima ta ja tsaki cike da takaici ta ce, "Yanzu tsakani ga Allah ashe Kairi ba uncle za ta aura ba?" Islam ta yi murmushi ta ce, "Shi ma Hashim ɗin ai ya cancanci a kalle shi. Ki kalli yadda yake kulawa da ita. A gaskiya dukkansu ina son su da ita. Haka ni ma na fi son Uncle Aslam ɗin, amma tun da kika ga ta zaɓi wannan a matsayin miji, ai ta fi mu sanin dalili. Ga nan tana pinging ɗinki, ki yi magana." Karima ta dubi wayarta ta ga BBM ɗinta yana nuna alamun an turo mata saƙo. Ta buɗe tare da yin murmushi ta ce, "Ba komai, a zatona uncle zaki aura." Kuka ne ya so ya ci ƙarfinta, ta yi saurin miƙewa ta shige ciki ta faɗa gado. Sai kuka, bata iya mayar mata da martani ba saboda kuka. Islam ta kalli Karima ta ce, "Ki haɗa mu ki kira waya, ina ganin Kairi tana cikin damuwa." Ya aka yi kika sani? Na ji a jikina ne. Kiran Radiya da suka gani ya shigo wayar Karima, shi ya sa su kallon juna. Da sauri ta ɗauka tana magana cikin sanyi. "Hello Kairi, akwai matsala ne? Gashi na haɗa mu, ki riƙe waya, zan kira Islam." Karima ta ce, "Ba sai kin kira ta ba, tana ji." Radiya ta ce, "A'a, bari in kira ta kawai." Jin haka ya sa Islam ƙurawa wayar ta ido. Har kiran ya shigo gaba ɗaya shiru suka yi. Radiya ce ta fara magana ta ce, "So nake mu kira Yumna domin mu ji ko lafiya, don alamu sun nuna tana cikin damuwa tun daga amincewa Hashim." Gaba ɗaya suka sake ɗaukar shiru. Ganin wayoyinsu sun yi holding Ya sa su fahimtar tana kiran Yumna ne, don haka suka sake nutsuwa. Dukkansu zuciyoyinsu babu daɗi, sun damu da damuwar junansu ƙwarai. "Hello?" Shine abin da ta fara furtawa cikin shashsheƙan murya. Karima ta yi saurin cewa, "Khair, why are you crying? Please tell us what happened to you. Yanzu muna cikin hira kin sauka kina kuka." Ajiyar zuciya ta yi ta fara magana cikin sanyinta. "Ina son Aslaf, amma na rasa dalilin da zuciyata ta ƙi yarda ta amince da shi. Ji nake kamar an sa min dutse a zuciyata. Fuskata da tunanina gaba ɗaya sun koma suna hango min Hashim. Ban san me yasa ba. Don Allah ku taya ni addu'a. Ba a so na ba ne zan auri wanda ba kwa so ba, tunda zuciyata tana son sa. Kuma ku daure ku cire wani a zuciyarku, ku yi min addu'a kawai." Kuka ya soma cin ƙarfinta, don haka ta ce musu sai da safe. Gaba ɗayansu babu wanda ya iya ƙwaƙƙwaran motsi har ta kashe wayarta. Karima ce ta yi ƙarfin halin cewa, "Yanzu menene abin yi?" Islam ta amsa da cewa, "Ku bar ta ta samu hutu, mu kuma mu ci gaba da yi mata addu'a. Sannan kada ku yi barci, za mu yi mata addu'a. Asma'u, ki sake kiranta, ki lallaɓa ta akan ta tashi ta yi sallah. Na san tabbas za ta yi." Duk gaba ɗaya sun amince da wannan shawarar, don haka suka yi sallama tare da kashe wayar. Aslaf da ya ɗan jima a bakin ƙofar ya dafa ƙirjinsa da ke bugawa da sauri da sauri. Yana jin kansa yana bugawa. Dafa kansa ya yi saboda barazanar da yake masa na fashewa. Zufa kuwa tuni ya gama wanke masa fuska. A daddafe ya fito falo ba tare da ya ƙaraso kujerar da yake son zama ba. Wani jiri ya kwashe shi, ji kake ƙum alamun faɗuwarsa, wanda ya isa kunnuwan duk wani halittar da ke gidan Anty Sadiya. Ta riga Yumna fitowa sai 'yan aiki. Firgicewa da Anty Sadiya ta yi shi ya janyo mata zubar wani jini daga ƙasanta. Duk da haka tana riƙe da shi tana kuka. Mutumin da yake kwance baya numfashi, zafin jikinsa kuwa da kamar garwashi. Yumna ta fito da gudu kanta babu ɗankwali. Jinin da ke ƙasan ɗakin ta bi da kallo tana zara ido. Kyakkyawan matashin ta bi da kallo yana kwance baya numfashi. Ihu ta sa ta ruga da gudu inda ta riƙo shi. Gaba ɗaya ya dawo jikinta, tana jijjiga shi da ƙarfi tare da cewa, "Uncle Aslaf, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kawai take nanatawa. Gaba ɗaya ta gama ficewa daga tunaninta. Sambatu kawai take yi har ma'aikatan gidan suka ɗaga shi tare da maida shi saman kushin. Anty Sadiya da tuni ta fara fita hayyacinta saboda jinin da ke zuba mata, ta yi musu alamu su ɗauki key a kai su asibiti. Yumna ta rarrafo kusa da Anty Sadiya tana kuka mai ban tausayi. Bata san wane taimako za ta fara bata ba saboda tsananin ruɗewa. Cikin gaggawa aka isa da su asibiti. Ganin iyalan gwamna ya sa ma'aikatan rawan jiki a kansu. Cikin ikon Allah Aslaf ya dawo hayyacinsa tare da barci mai nauyi. Ita kuma Anty Sadiya sai da aka yi mata wankin ciki. Yumna ta rasa inda za ta tsaya, kuka kuwa ya ƙi isarta kafin ka ce wani abu. Alhaji Kabir Mai Nasara ya iso da Hajiya Hadiza, kowannensu hankali a tashe, sai da suka fara isa ga Anty Sadiya kafin suka je ga Aslaf da ke kwance yana ta sharar barci. Hajiya ta kalli Yumna ta ce, "Haba Yumna, wannan wani irin kuka ne kika yi haka? Kin ga yadda kika zabge lokaci guda kuwa?" Yumna ta faɗa jikin Hajiyar ta sake fashewa da sabon kuka. Yadda take rera kukan dole ya baiwa kowa tausayi. Alhaji Mai Nasara ya yi gyaran murya ya ce, "Zo nan 'yata, ki daina kukan haka nan, tunda duk sun samu sauƙi." Daidai nan kiran gwamna ya shigo wayar mahaifinsa. Ɗauka ya yi tare da karawa a kunne. Bayan gaisuwa yake sanar masa shi ma yana hanyar dawowa. Alhaji Mai Nasara ya yi masa fatan dawowa lafiya tare da kwantar masa da hankali akan jikin nasu da sauƙi. Ita ma Sadiyar ruɗewa ta yi, shi ya janyo mata yin ɓari. Lallai gwamna ya yi baƙin cikin zubewar wannan cikin domin shi mutum ne mai son yara. Bayan sun ajiye wayar ne ya nemi Yumna, sai dai har ta gama ringin bata ɗaga ba. Hakan ya nuna masa alamun bata kusa da wayar. Washe gari gaba ɗayansu sun ji sauƙi, sai dai Anty Sadiyar ne da har yanzu jikin bai yi wani ƙwari ba. Dole gwamna ya matsa a maida su gida. Hankalin Umma idan ya yi dubu to ya tashi. Kiran waya kuwa akai-akai.
Haka ma Suhail. Don sun yi waya da kakarsa take faɗa masa. Washe gari aka matsa wa Yumna akan ta koma makaranta, amma sam ta ƙi amincewa. Dole aka bar ta. Hajiya Hadiza ta ajiye ɗanta tana tambayarsa abin da ke damunsa, domin gaba ɗaya ya gama ramewa ya koma tamkar wanda yake buƙatar jini. Har Hajiya Hadiza ta gama nacinta, amma babu alamun zai faɗi mata. Dole ta danganta wannan matsalar da gwamna, shi ma dai amsa ɗaya yake bashi, shine babu komai. Dole suka gaji suka sanya masa idanu. Yau dai Yumna ta koma wajen Umma, daga can za ta wuce makaranta. A nan take faɗa wa Umma duk abin da ya faru tsakaninta da Hashim. Umma ta yi murmushi ta ce, "Yayarki ta faɗa min komai, na ji daɗi sosai." Umman ta sake kallon 'yar tata da kulawa ta ce, "Wai akan maganar auren nan ne duk kika bi kika rame haka?" Yumna ta sunkuyar da kai tana murmushi. Umma ma murmushin take yi ta ce, "Kin ga ki saki ranki, kin ga dai karatunki ya gangaro. Na ji ma mijin yayarki yana cewa a asibitin ɗan uwanki za ki yi aiki. Ya za a yi ke da za ki yi aure a Zaria?" Ƙudunduna kanta ta yi a jikin uwar, can kuma sai ta fara shashsheƙa. Da sauri Umman ta ɗago ta tare da zare idanu. "Me aka yi maki na kuka? Wai ke kuwa idan kuna practical a makaranta ya kike yi?" Ta ɗago tana share hawaye tare da turo baki ta ce, "Umma, ni fa ɓarayin aikina daban, yanayin kuma alaƙata ta gida daban. Dole idan abu ya same ni in yi kuka, don shi kaɗai zai sanyaya min rai." "To menene damuwarki, autana?" "Umma, auren ne sai in ji sam bana so. Umma, wallahi ba son rabuwa da ku nake yi ba. Ban so in yi aure wani ya zo yana cin zarafina. Idan ina ganin zaman aure sai in ji sam baya burge ni. Umma, a da ne aka yi zaman aure, amma ba a yanzu ba da sakin mata ya zama ruwan dare. Idan kika ga matan da ake kawo mana suna fama da ciwon hawan jini."